Alhamdulillah jama'a, yau ba fa ku shirya wayoyinku, akwai kai manya-manyan hare-hare, amma ba ƙasar American za a kaiwa ba, za a kai wa ƙasar mamaya ne, kuma ita da kanta ta sanar da cewa za a kawo mata hare-hare a kowane lokaci. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara na kudancin Labanan, suke bugawa da ƙasar mamaya, inda ba abin da suke ɗauka in bar da rashin nasara da iban gawawwakin sojojinsu ba da rashin samun nasara. To fa yau sun kai hari kudancin Beirut. Wato jama'a, ina so ku gane cewa kudancin Labanan daban, kudancin Beirut daban. To a yau dai da ƙasar mamaya ta kai hari jallayin da jamhuriyar musulunci ta ce in dai aka kai hari wannan gurin, to ita ma kuma za ta kai hari. To sun kai hari gurin, sun kai hari gurin saboda rashin samun nasara da suka yi a kudancin Labanan, inda dakarunmu, dakarun da nasara suke bugawa da dakarun mamaya, inda kuma suke kai su ƙasa, suke ragargazar sojojin, suke kashe su. Rashin samun nasara sai suka kai hari kudancin Beirut. Kudancin Beirut kuma dubun dubatan 'yan gudun hijira ne wanda suka yi gudun hijira daga kudancin Labanan suka koma kudancin Beirut da kuma cikin Beirut ɗin, wanda ƙasar mamaya kun san ta dama ita idan ta san nan ba za ta samu nasara ba, to dole sai ta kai hari kan mata da yara ƙanana ne, nafsin abu da take yi a Gaza. To shine tace za ta maimaita, inda jamhuriyar musulunci ta ce jallayi ne ta kai hari gun mata da yara ga 'yan gudun hijira wanda ba su ji ba su gani ba, kamar yadda take yi a Gaza. Ta dawo kudancin Lebanon su zo su fafata da dakarun mai nasara in sun isa. Idan za ta kai hari so 100 kudancin Lebanon, to ƙasar mamaya a jamhuriyar musulunci ba za ta kai hari ba, ba za ta kula wannan gurin ba, saboda nan mazaje ne a gurin, dakarun mu, dakarun musulunci, dakarun mai nasara ne a wajen. Su zo su fafata da ban ba abin da suke samu sai iban gawacin sojojinsu. To rashin samun nasara da ba sa yi akan dakarun mai nasara, sai suka kai hari kudancin Beirut da kuma Beirut, inda su da kan suka tabbatar da cewa ƙasar a jamhuriyar musulunci za ta kai musu hari. Kuma jamhuriyar musuluncin ita da kanta ta fito ta tabbatar da cewa an shiga jan layin da ba za ta bari ba sai ta kai musu mugayen hare-hare, kuma mugayen hare-haren da sai yayi mugun girgiza su. To jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba. To alhamdulillah jama'a, a fafatawa da ake yi tsakanin dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun mai nasarar Labanan da ƙasar mamaya. Ƙasar mamaya ita da kanta ta fitar da sanarwa cewa a wata ɗaya kaɗai an jikkatar da sojojinta 1,276, 1,276 a wata ɗaya a fafatawar da suka yi, inda suka fito suka tabbatar da cewa a kuma fara yaƙin jamhuriyar musulunci da ƙasar Amerika wanda suka share wata ɗaya suna yi, sojojinsu wanda suka jikkata 9,000. Wa'annan fa bakin su kusan su ba a mutuwa, sai dai a ce babu kafa ko ba ido ko ba hannu. Mutum 9,000 da wasu ɗigo da wasu abubuwa ne wanda suka rasa rayukansu da fara yaƙin ƙasar Amerika da ƙasar mamaya wanda aka fara yi. Daga kuma wannan wata ɗayan da suka fito suka fafata, ake fafatawa a kudancin Labanan, sun fito sun tabbatar da cewa sojojinsu 1,276 ne wanda suka jikkata, banda wanda suka mutu. To su kuma kun tabbatar da cewa jikkata a wurin su mutuwa ce, sannan kuma mutuwa a gurin su ba sa faɗa, su ba a mutuwa. Kusan su aljanu ne, 'ya'yan Allah ne suka ce, su 'yan gatan Allah ne, ba sa mutuwa, duniyar ma dan su aka yi, mu ga baki ɗaya bayan su ne. Sannan kuma mutum ɗayan su kusan mutum 100 ne namu. Eh, mutum 100 ne namu a yanda suka faɗa. Mu ko mun tabbatar a namu lissafin, a yanda muka san su kuma muka karance su, muka san da cewa halin su ne su ba a mutuwa. Idan mutum ɗaya mutu, to mutum 10 ne ya mutu. Idan mutum biyu suka mutu, to mutum 20 ne suka mutu. To wannan mutum 1,000 da wani abin da suka ce sun jikkata, to ku ɗaura cewa sama da mutum 10 ne, mutum 10,000 ne suka mutu. Wanda kuma suka ji rauni sun fi ƙarfin mutum 20,000, sun fi ƙarfin mutum 50,000 wanda suka ji rauni. Wannan abu ta wasu kenan a daidai lokacin da kuma suke tsakiyar fafatawa, a daidai lokacin da kuma babu wani achieving ko wani nasara da suka yi a kudancin Labanan da suke ta ƙoƙarin mamayewa, sai da gargazar sojojinsu da ake yi, sai cin nasara da ake yi da su. Wanda ƙasar mamaya wannan fa ba fa jamhuriyar musulunci ce ta kashe musu ba, wannan iya dakarun mai nasara ne kadai. Saboda haka yanzu idan kuka ɗauko a wata ɗaya kaɗai, idan za su fito su lissafa ga wanda suka mutu, mun gaya muku sai maganar 20,000 ko 50,000 wanda suka mutu, wanda suka jikkata kuma ba iyaka. Su da kansu tabbatar da cewa ba za su iya ba, neman sulhu suke yi, amma kuma suna neman kifaɗi. Kun san su mutanen kifaɗi ne da su. To yanzu dai haka su da kansu suka fito suka tabbatar, kuma a hakan ba su raunata su ba, ba su samu nasara a kansu ba, ba su ƙwace wani yanki ba, ba su Ba su da gargaje su ba, ba su dakatar daga wasu sabbin makamansu ba. Asali ma dakarun Mai Nasara sai fitowa suke da sabbin makamai kala-kala, wanda kuma a kullun ƙara tarwatsar da su yake yi. Saboda haka kuma sannan ga Jamhuriyar Musulunci ta sa musu ido wajen ɗaukan fansa da suke yi akan mata da wanda ba je ba su gani ba da yara ƙanana, wanda irin abin da suka dinga yi a Gaza kenan, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce, "A'a, ku dawo ku fafata da mazaje, ku daina kai wa waɗanda ba su je ba su gani ba. Idan kuka kai, mu ma za mu kai muku." Wanda da a ce Jamhuriyar Musulunci bata fito da wannan takun ba, da yanzu wannan hare-haren da aka yi da wannan jakatan musu da aka yi, sai sun ɗauki fansa akan yara da mata da gine-gine wanda za su ci gaba da zubarwa a Lebanon ko a Beirut yadda dai suka yi a Gaza. To babu nasara, a ci gaba da addu'a, wallahi ana nasara, wallahi sai an kai su ƙasa. Iya dakarun mu, dakarun Mai Nasara Lebanon kaɗai sun riga sun gama da su, ba dan ma taimakon da suke samu da ƙasar America da kuma munafukan ƙasashe ba, da kuma Europe gabaki ɗaya da suke goya musu baya ba, da kuma hayan sojoji da suke ɗaukowa ba, wallahi bai kamata ma a ce akwai soja ɗaya wanda yake raye a ƙasar mamaya ba. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya kuma haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya kuma nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara. Gama birnin Abuja, muna ta murna. Muna ta murna da wannan rana mai alfarma wadda ba a mantawa. Duk wani ɗan Najeriya da makwacin Najeriya baya manta ranar Democracy Day.
Haka ne.
Wato wannan ranar 'yanci ce ta kowa, wanda duk wani ɗan Najeriya halattacce zai farin ciki da wannan rana. Muna cikin wannan park na
Mona Lisa.
Mona Lisa Park. Muna nan mun tattaru domin nuna farin cikinmu da wannan rana. Muna kuma ƙara nuna farin cikin mazanmu da mata. Ɗimbin mutanen da suke nan gurin, muna jiran masu zuwa. Nan da ƙarfe 8 za mu take wasan. Da izinin Allah, muna kishin ki Najeriya kuma muna alfahari da wannan rana na democracy.
Our children are in the bush with kidnappers for more than 3 weeks now, or 3 weeks thereabout. They have been in the bushes with kidnappers. And these children, their parents are not with them in the bushes. How do you carry children of 2 years, 3 years, 4 years, and 5 years old, and you are holding them in the bush for more than 3 weeks? We don't know what they are eating. We don't know where they are sleeping. In some states, rain has started falling. This heavy sun will touch those children. They don't have clothes to wear. They don't have mosquito nets. We don't know their condition. This is not what we can overlook. This is not what we can move on from. So therefore we say, bring back
our children!
Bring back
our children!